Bincike na kai ni ƙasar Nijar, wanda yanzu ya kamata ku ji me ke faruwa a halin yanzu. Waɗannan kamfanonuwa guda uku dai gab ake da a rufe su a ƙasar Nijar. Biyo bayan abubuwan da suke faruwa tsakanin waɗannan kamfanonuwa da kuma 'yan ƙasar a halin yanzu. Waɗannan kamfanonuwa dai kamar irin su Airtel, Zamani da kuma Moov, kamfanonuwan sadarwa ne a ƙasar Nijar. To babban abin da yasa ake tunanin za a iya rufe waɗannan kamfanonuwa a ƙasar Nijar shine a nan zan gaya muku. Matasan ƙasar Nijar sun yi ƙungiya domin tura kokensu ga waɗannan kamfanonuwa domin a samu a rage musu kuɗin data, a ƙara ƙarfafa network, baya ga haka kuma a rage jan kuɗin kira. Wannan shine babban ƙudurin wannan ƙungiya a ƙasar Nijar, sanadiyyar jagora Abdullahi Ibrahim, shugaban zaman lafiya na ƙasar Nijar. Inda suka ƙara da cewa fa idan kiɗa ta canza dole rawa ta canza, in ji Bahaushe. Inda a baya shugaban zaman lafiya wato Abdullahi Ibrahim cikin jagorancinsa suka nemi a zauna da waɗannan kamfanonuwa, kuma aka zauna, kuma aka ce za a biya musu wannan buƙata, amma kuma har yanzu ba a yi ba. Wannan dalili yasa wannan ƙungiya suka ba da martani kamar haka. Nous ne sommes pas des vaches à lait. Baissez les prix de la connexion internet. Abin da wannan ƙungiya take nufi shine su ba shanun tatsa ba ne, saboda haka a sauke musu farashin intanet a ƙasar su. Ma'ana a sa farashin data, kati da sauran kuma inganta network ya zama na mai sauƙi ne a ƙasar su. Wannan shine babban manufarsu da kuma ƙudurinsu.
Saboda haka ranar 5 ga watan Fabrairu mai zuwa
akwai gagarumin taro da za su gudanar a babban birnin Nijar. Duk haka yana faruwa ne biyo bayan sai ka sa jaka 2 na sefa wanda ya daidai da kuɗin Najeriya 5,000 da wani abu, sannan za ka iya siyan 2 gig a ƙasar Nijar.
A'a, akan abu. Na ɗaya, rashin ingancin réseau karan kashi. Zaka sa kuɗi kana magana, wanda kake magana da shi bai jinka, amma kuma sai ka duba mi asusun naka an shanye kuɗin. Na biyu, rashin samun data da arha kamar sauran ƙasashe irin su Libya, su Algeria, su Nigeria. Naira 500 ba ta dala 50 ba sefa, amma MTN tana ba 'yan ƙasar Najeriya giga 2 akan naira 500. Mu kuma nan sai ka sa jika 2, jika 2 kenan kusan 5,000 da wani abu ko 7,000 za a cewa zaka samu giga 2. Na uku, tsada appel. Muna da 'yan uwan wanda ke duniya ko ina waje, idan suka kira gida suna nuna mana cewa ana hidda musu minti 1.42 a minti 1, amma in suka kira sauran ƙasashen duniya wannan jika guda tana musu kusan minti 5 zuwa.
In taƙaice muku labarin nan da a halin yanzu shugaban zaman lafiya na ƙasar Nijar wato Ibrahim Abdullah ya ce matsawar waɗannan kamfanonuwa ba su ɗauki mataki akan wannan ƙuduri ba, to tabbas waɗannan layuka za a yi musu yajin aiki na tsawon kwana 3, za a daina aiki da waɗannan layuka a ƙasar Nijar. Sannan matsawar cikin kwana 3 nan waɗannan layuka idan ba su gyara wannan ƙuduri da aka kai musu ba, ma'ana idan ba su rage farashin data da na kati ba, sannan kuma su inganta network, to sun fara zanga-zanga kenan har sai an kori waɗannan kamfanonuwa, domin su ma a ƙasar akwai waɗanda za su iya gayyato wani kamfanin ya buɗe kuma 'yan ƙasar su zuba hannun jari. Daɗin daɗa, shugaban zaman lafiya na ƙasar Nijar ya ce wannan hoto ne ya kamata ya kasance duk ɗan ƙasar Nijar ya sa a cikin profile ɗinsa domin nuna goyon baya ga ragowar 'yan uwansa na Nijar. Ta taƙaice muku masu karfa maganar su da cewa fa lokaci yayi da za su ciyar da ƙasar su gaba. Kuma wannan ƙwarin gwiwa sun same shi ne daga General Abdurrahman Tchiani, shugaban ƙasar Nijar. To a ƙarshe dai 'yan ƙasar Nijar, ku sharing ɗin bidiyon nan domin 'yan uwanku da suke ƙasashen ƙetare su samu labarin halin da ake ciki. Allah ya kawo zaman lafiya da ci gaba mai amfani.